Kamar yadda kuke gani, ina fatan dai kuna biye da mu. Wannan shine hanyar da waɗannan mutane masu larurar ji ko in ce kurame suke amfani da ita wajen haɗa kalmomi domin isar da saƙo ko kuma yin magana. Saboda haka yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya, amma kar ku manta, ina so ke ma da kai ma da kowa a ringa gwadawa ko kuma a same su a ringa gwada musu suna gani, don saboda a iya wannan magana, saboda iya mu'amala da su ko kuma iya isar da saƙo da su. Ta iya yiwuwa ɗanki ne ko ɗanka ko ɗan uwan ko ɗan uwanki ko ƴar ko ƴarki ko abokinka da ke unguwar ko unguwarki yake da wannan lalurar ta ji, wato kurma. Kaga wannan zai taimaka ƙwarai da gaske idan kika iya ko ka iya irin wannan haɗa baƙaƙen haka dai suke su ma, don saboda iya mu'amala da su. Ga masu sha'awa, wannan zai taimaka. Yanzu za mu ƙara wasu kalmomin. Kalma ta rubutu, rubutu: R U B U T U, R U B U T U, R U B U T U. Da Turanci ana cewa write, wato W R I T E, W R I T E. Again, W R I T E. Kalma ta agogo, agogo: A G O G O, A G O G O, A G O G O. Watch ake cewa ko clock ne, wanda ka ɗauka. Idan na hannu ne clock, muna da C L O C K, na bango kenan, C L O C K. Ko na hannu, W A T C H, watch, W A T C H. Hannu, hannu: H A N U, H A N U, hannu, wato Turanci ana cewa hand, H A N D, H A N D. Riga, kalma ta riga: R I G A, R I G A, R I G A. Ana cewa shirt ko da Turanci, S H I R T, S H I R T. To masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen darasi na biyu. Ina fata dai mutane suna tare da wannan tasha ta mai albarka, KAS TV Hausa. Mu haɗu darasi na uku domin ci gaba daga inda muka tsaya. Assalamu alaikum.